Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa waɗanda ke tare da mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Magaji ya buƙata, mai nazarin Alkur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa zai ga cewa Alkur'ani ya suranta mana rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa.
Gaskiya ne.
Ba wani abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ba da bayaninsa ba na rayuwar Annabi tun daga fara da'awarsa, da tsangwamar da ya gama da ita daga kafirai, da wahalhalun da na tare da shi suka sha, har zuwa abin da ya kai mai hijira daga Makka zuwa Madina, har zuwa gwagwarmayar yaƙoƙa da aka yi tsakanin musulmi da kafirai, har zuwa sadda addinin Musulunci ya kafa da gindinsa.
Haka.
Ba wannan ba ma, za mu ga akwai surori da dama da musamman Allah Ta'ala ya saukar da su ne don ya yi bayanin abin da ya gudana a wasu lokuta a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ya koka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Misali, kaga Suratul Ahzab.
Gaskiya ne.
Sunan yaƙi ne.
Sunan yaƙi ne.
Sunan yaƙi ne.
Gaskiya ne.
In ka kalli Suratul Tauba, mujmalinta gaba ɗaya tana magana ne game da Tabuka da wahalhalun da sahabbai suka sha da yabon da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.